Na ɗaya, bai da sauran amfani. Na biyu, an san baya tare da kowa, kowa baya tare da shi. Saboda haka yanzu inda za a ɗauke shi a yi mai duk abin da za a yi mishi, ko a layin gidan shi ba wanda zai zanga-zanga. To haka al'amarin yake. To daga ƙarshe sai ku lura ku ga da ku da su gaba ɗaya sun yi muku sharrin da an gama da ku gaba ɗaya. Da ku da su ɗin ba wani mai katabus. Ku tuna dai magana da na faɗa muku yanzu. Duk jihar Kaduna yanzu akwai ɗan adawa? Duk Najeriya yanzu akwai ɗan adawa? Babu. An gama da ku. Da haka 2015 ba abin da za ku iya yi. Wallahi tallahi ba APC ba, ko Panadol Extra ne, wallahi ba za ku iya komi ba. I tell you, ku je ku yi duk abin da za ku yi da APC ku gani. Duk sai kun gama wahala da APC, ana kafa gwamnatin za su zuge muku, su bar ku da hotuna na 'yan iska, aljanu su mala'iku su ki shiga gidanku duka. Wallahi kuwa wannan tsintsiyar wallahi sun zo su karasa share ku ne. Abin da take symbolizing kenan. Shi yasa kar ka wahalar da kanka a wurin 'yan iska kana maganar siyasa. Duk bakin su ɗaya. Ya suka yi muku 2003? Ya suka yi muku 2011? Ina suke? Ina suke? Da an kafa gwamnatin shikenan, duk sai ku nemi sai ku rasa, duk sai su ce sun koma can, sun gane sun yi kuskure for their selfish interest. Yanzu ba wani ɗan boko ƙwaya ɗaya da zai iya fitowa ya kafa adawa game da abin da aka yi wa hukumar wutar lantarki ta ƙasa, babu. Amma abin sananne ne, an ɗauki hukumar wutar lantarki an siyar da ita a matsayin scrapped, ma'ana kamar fasasshiyar tukunya aka siyar da ita, wadda inda lafiyar ta kalau za a sai da ita ₦100, to yanzu an sai da ita ₦10. To amma kun san ƙarin reni da ya fi ko ina? Ku a nan jihar Kaduna ku ta kuma sai aka ce a an dakata game da siyarwa, saboda akwai wani kura wanda yake so shi kaɗai za a siyar mishi kawai. Ƙarshe sai ta ƙara zama scrapped of the scrapped, sai a ƙara siyarwa. Don haka sai zama iya moriyar shi da za ku ci shine ya siye wutar lantarkin taku shi kaɗai, kuma sai yadda ya ga dama ya siyar muku. Kuma duk 'yan boko sun san wannan, duk ma'aikacin NEPA ya san wannan magana, amma ba wanda ya isa ya fito ya magana a jarida ko ya faɗa. Saboda me? Saboda kwakwalwar ta mutu. Ina fata an gane. Haka ko ta ina raraka ku suke, su rarake ku a addini, a addinance in suka ji za ku yi wani abu ko nan da nan sai a zo a turo muku wasu, sai a turo muku 'yan taimako, sai a turo muku masu gina muku masallaci. Duk abin da kuka so za ku yi, suna nan sun zama gara, kamar yadda malam ya ce, suna rarakar jikinku kawai kamar yadda gara ke rarakar gindin bishiya. Ba a yi aune ba sai dai a ji bishiya ta faɗi. Malam ya ce wala adalla ala zalika min wuqufi hadha tabur. Ai ma ba sai na buga maka misali da irin yadda waɗannan wakilan kafirai da ke cikin musulmi suka fito suka tsaya sarahatan ƙarara wa duna murawaba, ba tare da sun ɓoye kansu ba, ila janibi asiyadihim, suka koma ɓangaren iyayen gidansu, minan nasara, daga cikin kiristoci, abadatis salib, masu bautar ainihin wato cross, inda majtahu ad-diyar al-islamiyya, a lokacin da kiristoci, Christian Crusaders, kiristoci waɗanda suka rinka yawo suna kashe musulmi, suna rugurguza ƙasashen musulmi da sunan cewa su crusaders ne, kamar yadda Bush ya ce za su turo Christian Crusaders against the Islamic militants. Haka an yi shi ne, haka ya faru yau shekaru 700 zuwa 750. Kiristoci suka rinka yawo jama'a bayan da musulmin nan suka ci, bayan da waɗancan 'yan bid'a suka ci amanan musulmi, sai kiristoci suka zo sai suka kewaye gaba ɗayan yankin ƙasashen musulmi, duk inda boda take sai zama kiristoci sun kewaye. Ranar da suka tashi afkowa, suna afkowa sai suka afko cikin watan azumi da rana tsaka. Ibnu Taimiyya lokacin ya rinka yawo lungu-lungu yana cewa mutane ku karya azumi, ku ɗauki makami. Amma ina, kwakwalan ba su ginu akan fatawar sunna ba.
Ba su ginu ba. Sai suka yi ta taurin kai, muna azumin, ai gwamma kashe mu mu yi shahada. Ba ilimi, sai ta kalidanci. Sai suka ce sai Ibnu Taimiyya ya nuna musu a ina ne a karatu, ina ne fiqihu, ya ce idan an kawo muku jihadi ku karya azumi. Babu wannan karatun, saboda ai waƙi a ce sai in ta faru malamai za su rubuta, ba ta taɓa faruwa ba. Kuma ɓarawo in ya shigo ta ƙofa ka gobe ta ƙofa zai dawo? Ba ka ga ɓarayi da suna shiga ta ƙofa suka koma suna shiga ta windo? Duk da aka gano ana sa bogula fa, sai su zo sai su fasa bulan. Da aka zo ana yin kankara fa, sai su biyo ta sama. Duk da aka gano haka fa, sai kun fito sallah asuba sai su shiga gidan. Ko kuma da rana kana zaune ba ka buɗe ƙofa ba, sai ga baki da kot sun zo maka. Mai gadi ya buɗe ya je ya gaya maka ga wasu baki sun zo. Sai an zauna tsaf, sai ɗaya tashi sai kulle ƙofa, sai ɗaya fito da bindiga. Sai an karɓe duk abin da za a karɓe, sannan sai su gyara kot ɗinsu, sai a buɗe ƙofa, sai su fito su ce minti 30 in kai motsi za su dawo. Duka ba da barbaru ba ne? Haka ne? Kun fahimta jama'a? To haka abin yake. Salo-salo suka rinka bullo wa musulmi. Suka turo naku ina ku suka rarake, da suka zo sai suka kewaye ƙasashen musulunci gaba ɗaya. Da suka kewaye ƙasashen musulunci shikenan. Da rana tsaka sai kawai suka bari ana cikin azumi sai suka faɗo. Ibn Taymiyya ya rinka da gudu yana bi yana cewa musulmi ku karya azumi ku ɗauko makamai. Sai suna cewa an rabu da shi. Ina malaman mu suke? Malaman mu sun yi shiru ba su ce komi ba, shi ya fi su karatu ne. An taɓa ba da fatawa a karya azumi da rana saboda kafirai sun ka hari? A ina wannan karatun yake? Haka zuwa kai ta kashe su ana datsa su. Ibnu Taimiyya shi da almajiran shi kaɗai suka tunkaru wannan da 'yan tsiraru daga waɗanda suka taimaka musu. Zahabi ya ce, Allahu akbar, a cikin littafin Tarihul Islam ya ce a nan ne na ga.